Itikafi ibada ce, wato ka zauna a masallaci saboda ibada. A wajen Imam Malik, itikafi a kaɗan ɗinsa kwana ɗaya, ka shiga ka yi halwa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi. Imam Shafi'i ko itikafi a gunsa wato minti 1 ne, kana iya zauna zama a masallaci da nufin itikafi minti guda, ka ce na yi wa Allah itikafi. Cikin minti guda ɗin nan za ka dukufa akan ambaton Allah da karatun Qur'ani da addu'o'i da sauransu. To minti 1 aka faɗa, amma ba ana nufin sai minti 1 kurum ba, kana iya yi ko kwana 10 ma, kamar yadda shi ma yana yi. Amma dai ya ce itikafi azumi ba sharaɗi ne a gare shi ba, saboda haka duk zama a masallaci da nufin ibada sunansa itikafi. Hujjarsa kuwa wal akifina, ga mazauna a can wato a harami, kamar yadda dai Ubangiji ya faɗa wata sura. To wannan itikafi lokacin da farko farkon shar'anta batun azumi, idan mutum ya shiga itikafi, ya shiga masallaci saboda ibada, in bukatan ɗan adam kamar wato sha'anin fitsari ko wani abun da ya kama shi da dare ko da rana, yakan fita. To idan buƙata ta kama shi da dare fita ya je gidansa, yana iya masaduwa da iyali yayin da shi ya shiga cikin ibada irin na itikafi. Sai Ubangiji ya saukar da wannan wato sashe na aya, yana ce wala tubashiruhunna, amma kada ku kusanci iyalanku lokacin da kuna fita daga wurin itikafin ku daga masallaci cikin dare zuwa gidajenku don biyan bukatan ɗan adam kamar sa yadda da alwala. To kar ku kusanci iyalanku. Sai aka hana yayin da mu'takifi yana cikin ibadar itikafi ya sadu da iyalinsa. Wa antum akifuna fil masajid. Tilka hududullah, wancaninka da aka ambata a nan iyakoki ne na hukunce hukunce na Allah, kada ku ƙetare su. Fala taqrabuha, kada ma ku zo kusa da su, ballantana ku tsallake su.